Kai tsaye bidiyo daga gurin aikin kuza. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Gashi nan dai mutane suna ta yanda za su
Ga wata tifa nan.
Za ka lalata haka ki.
Ok, yan komedin komedin din.
Gashi nan dai.
Allah sarki.
Gashi nan dai ana ta nema mutane da yawa a cikin wannan rafi. Allah da ikonsa kuma suna ta samun abin da za su yi abun nan daga ciki.
Wallahi ga wata Ga wata jan ta sosai ta nuna.
Yanzu za ku saurari wasu daga cikin masu aikin kuza yanda kuka ji ta bakin su. Za ku iya cewa dangane da irin wannan aikin kuza da kuke yi, dan Allah? Kaga ka kallo mana, wallahi mai na gaske ne, ba wajen can ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya ku jama'ar unguwan nan gaba ɗaya, jama'ar Najeriya ma gaba ɗaya. Ana ganin ma halak mu muke nema domin a duba daga cikin wannan aiki wannan da kuka gani gaba ɗaya nan gurin.
To yanzu abokina, dan Allah tambaya da nake ma, me amfanin riƙe wannan kwalba a wurinka, dan Allah?
To Wannan lasafika ce ta zamani wanda Bature ya haɗo a wannan shekara ta bana. Wanda muka
Gaskiya ne. Game da wannan aiki da kuke yi, aikin nan ya kuke ji da jikinku idan kun tashi, dan Allah?
Gaskiya ne, yadda muka saba haka za mu ji mu, ka je kai wanka ta ruwa mai ɗumi, jininka ko ina inda ya dunkule ya saki. To in ka kwanta sai ka ji ka lafiya lau, kamar ma baka yi aikin komai ba.
Gaskiya ne, neman halak kenan.
Gaskiya ne wannan.
Da Malam Basiru hayin Fambeguwa. To ana gata malam, akan me hake tambaya?
Eh, game da wannan aiki naku da kuke, a gaskiya abin na gani kuma ni ma ya kayatar da ni, amma a matsayina na ɗan jarida ko in ce mai kallo, ya za a ce ni ma ku koya min wannan aiki, dan Allah?
To, ka san harkar nema ba inda ba ta kawo muku. Kai ma in zaka ga zaka iya, muna maraba da kai. Amma a harkar neman nan da ake gani, to ana samun alheri a gurin nan da ake gani. Dan ƙaramin aiki mai aiki a gwamnati sai ya dage ya kamo
Ka gani nan da daga fara aikin nan na nake gama na samu kuɗi ko na fara haye-haye.
Da ikonsa gashi ne dai yanda mutane suke ta yin aiki a wannan filin guri, ana ta neman na abinci, kuma Allah cikin ikonsa suna samu.
Gaskiya.
A gaskiya wannan abu mu ba abin da zamu iya cewa da wannan harka sai dai mu yi wa Allah godiya. Allah Ubangiji ya ci gaba da ba mu sa'a baki ɗayan mu da kuma zaman tare. Allah ya sa mu zamanto masu haƙuri.
Sati nan da muka yi yana muka samu.
Cin ku kenan kai tsaye da kuke saurara daga nan Ruwan Sanyi, Kubau Local Government. Amma me sunan malamin, dan Allah?
Eh, suna na Umar. Sanda ba?
Uban yan sanda kenan.
Eh, sai dai matsalar ni in na samu kuɗi na cake, ka gane? In naira jajata nake gyama. Sai in tuna wani lokaci mu koma area za mu je kasan gada mu ɗan iskanci da na sai na biya ko ne sati a ciki ina harkokina.
Gaskiya ne.
To kenan abokina, a iya tunani na wannan ai kamar aikin da kuke, in har kun samu kuɗin suna tafiya ta wannan hanya, kuna ganin hanyar kuma ta dace?
Gaskiya hanyar mu dai a ganin mu ta dace.
To kana da aure ne?
A ban da aure.
Baka da aure?
Eh.
Kai.
Ina da niyyar zan yi aure amma sai ba.
To kana da budurwa?
Eh to gaskiya na wannan a nan gun ma akwai tarihi da ta ga muna samun alheri, ta ce tana so na fito, na ce mata ni gaskiya yanzu ban da niyyar yin aure dai na samu wani abu. Eh, aka dan mata.
Kenan idan na tambaye ka ba dan Allah take son ka ba kenan.
Gaskiya ne.
Ke ta aikin kuza wanda dai abin da sai wanda ya gani, ban san ma ta yaya zan muku bayani ba. Kuna sauraron kyamaraman ne kai tsaye daga bakin Sani Adamu Ilyasu Kayu. Ubangiji Allah ya bamu sa ya ci gaba da bamu nasara a cikin harkokinmu na yau da kullum. Mutane suna ta hada hada. Gashi nan mutane suna ta hada hada, kuma Allah da ikon suna samu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya abin ya kayatar da ni gaskiya. Waɗannan matasa ga dai ba su damu da gwamnati ko ta ba su ko akasin haka ba. Sun yarda da su samu na kansu, su shiga ƙasa su samu abin da zai kore musu takaici. Ga mutane nan da dama, saboda haka muna fata Ubangiji Allah ya ƙara kare mu, Allah kuma ya sa a gama lafiya.
Muna gaisuwa